Yi bala'i ba, amma za mu fito mu nuna mu masoya manzon Allah ne. Ba faɗa ba zagi. Yadda shugabanninsu suka ce suna tare da wannan mutumin da yake ɓata zanen manzon Allah, to jama'a, mu ma za mu fito, za mu haɗu da waɗanda su nuna, za mu nuna musu a ƙasar na akwai masoya manzon Allah. Zauna ana ta dariya, wai za a zauna a yi sulhu, wani sulhu kuma? Saboda haka mu fito mu nuna wa gwamnati cewa a daina taɓa mana manzon Allah kawai.
Yes, Sheikh. Allah saka.
A gaya kawai duk abin da ya shafi annabi ko ka gyara, amma da kar duk wanda ya yi wata magana na raina manzon Allah, domin ba wasu na kiran kansu ahlus sunna. Shine jiya muka ce dan izala ba ahlus sunna ba ne. Dan izala dan izala, babu ahlus sunna da ya raina manzon Allah. Zaka ji yanzu wahabiyawa makiya manzon Allah. An fara abun nan da kaɗan da kaɗan. Jama'a, ku saurare mu, yan mu Tijjanawa da masoya manzon Allah. Dama aka ce in mutum yana walakanta nafila, to zai je walakanta farilla ba. Mutanen nan sun zo suka kawo mana bala'i na zagin waliyan Allah, waɗanda su ne suka riko addinin Allah suka kawo mana daman don zamanin yanzu irin wannan zamani. Aka turo su kamar program ne, suka raba mu da malamai, suka kakkafirta malamai, suka kawo dukkan bala'i. To wannan yanzu na gani kamar sun gama da mutane, amma sai suka ga maulidi, in an yi maulidi a kai suka kamar ba abin da suka yi, saboda irin fitowa da ake ƙasa duniya gaba ɗaya, kowane gari suna yawo da 'yan makaranta da dattawa da kowa da kowa, ana fitowa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko ina ana yanzu wannan maulidin an fara kuma har baɗi, har Rabiul Awwal mai zuwa baɗi ana ta yin maulidi duk saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kullum suna kawo zamani ya suna kawo abubuwa marasa kyau wanda mutum ba zai taɓa tunanin irin wannan ba. Kana musulmi, muna magana da babban wani wanda to me ma amfanin ma maganan wai ya kawo ta shekara 1400 ana faɗan yadda aka haifi manzon Allah da daraja da komai. Kai yanzu in dai ba don fitina ba jama'a, me ya kawo ma maganan ne wai? Kai me ya dame ka ne ma wai? An ce annabi, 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 an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da tsarki, duk irin abun nan na yawuni da wani abubuwa da ake haifan mutum, annabi sallallahu alaihi wasallam duka ba a haife da irin wannan datti da ake haifan yara ba. A tsarki ya zo, aka ce da kaciya da yankewan cibi shi da dukkansu. Har ba haka muke ta karantawa ba? Ke kuma ba haka ba ne? Misali an ce haka, kai ba an girma annabi ba ne? To banda wabi maki manzan Allah, me ma kawo maganar wai za ka yi wa mutane bayani wai da ake cewa annabi an haife shi da kaciya? Wa ai ba, a'udhu billahi, me ruwan mu a haifi kowa ma daga, amma mu annabi mu haka aka ce mai tsarki mai kuma kauce mana. To amma duka don a taba mu ne masoya manzan Allah, a kawo mana bala'i. Ba za mu yi bala'i ba, amma za mu fito mu nuna mu masoya manzan Allah ne. Ba faɗa ba zagi. Yadda shugabanninsu suka ce suna tare da wannan mutumin da yake ɓata zanen manzan Allah, to jama'a, mu ma za mu fito, za mu haɗu da waɗanda su nuna, za mu nuna musu a ƙasar na akwai masoya manzan Allah. Don abin ya wuce yadda ake nufi. Me ruwanka wai ma me ruwanka in za zamanin da imani ka ma isa ka fara maganar annabi? To me yasa ake kona ba wanda ba musulmai ba ce sun zagi annabi? Ya ga musulmai suna zagin annabi saboda rashin imani. Mutum an zauna ana ta dariya, wai za a zauna a yi sulhu, wani sulhu kuma? Saboda haka mu fito mu nuna wa gwamnati cewa a daina taɓa mana manzon Allah kawai.
Yes, Sheikh. Allah saka.
A gaya kawai duk abin da ya shafi annabi ko ka gyara, amma da kar duk wanda ya yi wata magana na raina manzon Allah, domin ba mu yadda ba. A daina zagin shehunanmu, a daina zagin littattafanmu, a bar mana Jawahirul Ma'ani, namu ne ba naku ba ne. Ka je kan littafin da yake kira mutane zuwa imani, amma ba ka zo mutanen da suke da imani, mutanen Allah, ka zo don wallahi wannan abun ya kawo wannan bala'i. Wasu na kiran kansu ahlus sunna. Shine jiya muka ce dan izala ba ahlus sunna ba ne. Dan izala dan izala, babu ahlus sunna da ya rena manzon Allah, babu. Jama'a, wallahi gaskiya ne, mu ga kanmu. Kuma wannan ya jawo mana saboda mu kanmu, musamman mutanen Allah, muna to wasu wasi tsakaninmu, muna wasu wasi tsakaninmu. Yanzu mun zo mun zauna a nan, kowane bawan Allah cikin malamai ya kawo irin hikimarsa da Allah ya bashi, ko shi kenan shine. Amma mun haɗu Mu yi magana ɗaya sai a fara magana wannan kaza, wannan kaza, don a raba ƙarfinmu, don a yi irin wannan abubuwa da ake yi. To da Allah muna kira ga 'yan uwa masoya manzon Allah, mu haɗa kanmu gaba ɗaya Najeriya, masoya manzon Allah, yanda suka ce suna tare da mai zakin manzon Allah, mu ko muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutane masu maganganu akan harkar annabi, dan Allah muna kira gare su, in dai ba su gyara karatu su gaya mana martaban manzon Allah ba, dan Allah a daina magana da har mu za mu riƙa jin zafi cewa ana taɓa annabi. Abin ya wuce wasa, ya kai mu gwamnati ta shiga ciki, don ƙarshe in gwamnati ba shiga ta yi sulhu lafiya lafiya ba, to fa abin da zai faru gaba ba za abin da zai faru. A daina taɓa janibin manzon Allah. Sun taɓa shehunanmu, sun zazzage mu, sun ci mutuncin shehunanmu, ana ba da haƙuri, ana fato gashi ne yanzu ta wuce ko manzon Allah yake taɓa. To yanzu sun ce su gaba ɗaya abin da wannan mutum ba a fahimce shi ba ne. To me yake kama yin maganar? Ba a fahimce shi ba ne. A kowa ya magana in ya ga rikici a zai iya gyarawa ko? To me kawo maganar? A daina. In an ce an ga ɗan wani abu, an muda malamai sun fassara shekara sama da dubu da wani abu, sun ce wannan abu kaza, kai ka zo kana gyara magana, kana magana kwata, a'udhu billahi. Annabi to duk a tsokane mu ne, amma mu ake tsokana a gaya mana cewa rashin haɗin kanmu da tsayawa mu cewa duk mu mai da aikin mu aikin mutum ɗaya, to shine yasa duk wannan masifu.
Duk abin da za mu yi sai dai mu yi koyi da Allah Tabaraka wa Ta'ala wajen girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala duk girman da za mu ba Annabi Allah ya ba shi. Sai yasa a nan zaka ga waɗanda suke cewa misali, ai duk girman da za ku ba Annabi Allah ya riga ku, ba wani abin da za ka faɗa. Ba haka ba ne dan uwa, ba wai ana nufin dan Allah ya girmama Annabi kai ba a son ka girmama Annabi ba, a'a, Allah da ya girmama annabin shine ya ce maka kuma ka girmama annabin. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa litu'minu billahi wa rasulihi ko wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah dai da yake girmama annabin shi kuma ya ce maka wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku taimaki lamarinsa, ku kambama shi, ku daga darajansa, ku fifita shi akan komai. To sai sa wannan lacca tamu ta yau, daga cikin jerin gwanon laccocin da muke, muka sa mata suna da cewa wajibi ne mu fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da dukkan ƙungiyoyinmu, sama da dukkan intima'at da'ifiyyarmu. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa a hadisi, taken wannan laccan ma'ananta zaka ga hadisin manzon Allah ne. Annabi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Ɗayan ku ba zai taɓa cikan imanin mutum, imaninka ba zai cika ba, in ji Annabi, hatta akuna ahabba ilaihi, sai ya zama na ni ka fi so, min walidihi, mutum ya fi so na akan babansa, wa waladihi, mutum ya fi so na akan ɗansa da ya haifa, kai wan nasi ajma'ina, da dukkan mutane gaba ɗaya. Sayyidina Umaru ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, na fi son ka akan komai da dukiyana da 'ya'yana, sai dai ran da yake ƙirjin nan nawa ne ya Rasulullahi, ban fi son ka akan shi ba. Manzo Allah ya ce, har yanzu baka yi imani ba. Sai da Sayyidina Umaru ya zo ya samu manzo Allah ya ce, wallahi ya Rasulullahi, na fi son ka akan komai nawa da dukiyana da 'ya'yana da matana, hatta ran da yake tsakanin kirazana, raina ma na ji na fi son ka akan raina. Manzo Allah bai ce Sayyidina Umaru, al'ana ya Umaru, to yanzu ne ka cika cikakken mumin. To shine ma'anan wannan karatun da za mu yi yanzu. Wajibi mu fifita sayyiduna Rasulullahi, mu fifita manzon Allah akan dukkan intima'at da'ifiyan mu. Ba daidai ba ne lokacin da 'yan ɗariƙa, misali, an samu wani wanda yake cewa shi ɗan ɗariƙa ne, sunansa Abdul Inyas, ya fito ya yi maganan ɓatanci wa janabin manzon Allah. Dukkan 'yan ɗariƙa, mu 'yan ɗariƙa mu muka kama Abdul Inyas, mu 'yan ɗariƙa mu muka kai shi kotu, alƙalin da ya masa hukunci ɗan ɗariƙa ne, giran kadi da ya sa aka yi hukuncin, aka zartar da hukuncin ɗan ɗariƙa ne. Aka ƙara samun wani ma yana danganta kansa da Sharifi, ana ce masa Aminu Sharif a Kano. Mu 'yan ɗariƙa mu muka kama shi, mu 'yan ɗariƙa mu muka kai shi kotu, mu 'yan ɗariƙa mu muka tsaya muka tabbatar an yi masa hukunci. Aka samu ɗaya wanda yake intima'i zuwa ga babban gida Kuma Sufi Abdul Jabbar yayi abin da ba daidai ba, mu 'yan ɗariƙa muka fito muka yaƙe shi, mu 'yan ɗariƙa muka tabbatar abin da ya yi ɗin nan an masa hukunci a kai. Kaga alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Mun fifita manzon Allah akan dukkan wani wanda muke jin koda ya ce yana tare da mu, in ya taɓa manzon Allah za mu ba da shi. Amma abin da zai ba ku mamaki, su waɗannan waɗanda suke ‘yan uwanmu na hannun hagu, sai gashi duk abin da za a yi muka samu misali muke bayarwa, ba don mutum mutum kuma mu ɗauki misali a nan garin Bauchi, lokacin da aka zo aka yi kadiyya da Idris Dutsen Tanshi, babu irin kariyar da ba su ba wa Idris ba, kwamban kwansu da kwarkwatansu, da wanda suke da saɓani da wanda ba su da saɓani, suka ɗauka musamman mu ukun nan da kuke gani, sai suka ɗauka da mu suke faɗa, sai suka ɗauka da mu suke faɗa, suka zo suka ba shi kariya. A wajen ba da kariyar, dan Allah ya gwada musu yana kishin manzan Allah, dukkansu da suka zo ba da kariyan bai rasu ba, ba a shekarar ba, duk sai da ya faɗa da su ya zage su tas. Wasu ma aka ce sun zo cin balangu. Ba haka ba ne. Saboda me? Saboda ba su zaɓi manzan Allah a kansa. Aka zo aka samu ga maganganun malaman su munana wanda suka yi akan annabi, amma sun kasa fitowa ko da alal aƙalli su yi shagube su ce malaman su ba su yi daidai ba. Kadiyar kwanan nan wanda yanzu da ita zan rufe in kira Imam Junaid, kadiyar Lawan Triumph, abin da zai ba ku mamaki, sai gashi musamman waɗanda muke ganin suna da furfura, ya kamata a ce furfura ta zamanto musu rigar hankali. To sai ya zama na ashe duk mutumin da ka gan shi a riga ma a cikinsu, ashe kawai mahaukaci ne da riga. Na wannan muna addu'an Allah ya shirye shi masussuka, Allah ya dawo mana da shi kan hanya, yadda yake da harce zai amfani al'umman manzan Allah in yana tafiya kan sunnar manzan Allah ƙwarai da gaske. Masussuka ya ce mutum kawai sai ka gan shi bunsuru da babbar riga. Wallahi ko ba gaskiya ba ne? Bunsuru da babbar riga. To ala ayyi halin, waɗanda muke musu kwana, sai ga wani shugaba daga cikinsu, Balalau, ya fito yana maganan abin da ɓatancin da Lawan Triumph ya yi wa annabi, ya ce duka suna tare da Lawan Triumph akan wannan ɓatancin, sun yadda da ɓatan. To dama dai na yi mamaki da aka ce mutum ana ganin sa mai hankali ya faɗa haka, amma kuma da na lura ta wani gefe sai na ga bai kamata na yi mamaki ba, saboda dama ya kamata a ce ɗan izala haka yake. So amma dai ai ya kamata a ce haka yake. Dama duk abin da muke expecting, ya kamata a ce duk ɗan izala ya fito ya ce yana tare da Lawan Triumph akan ɓatancin da yawa annabi. In ba haka ba, yaushe za su ɗaga kofin da aka ba su na maƙiya annabi? Ai ba su ɗaga wannan kofin sama ba. Yawa za su zamo maƙiya manzan Allah ne cikakku. Allah sai aka yi lakca mai suna Triumph, aka zaɓi Triumph, aka ajiye manzan Allah. To ala halin maganganu suna nan, ga malamanmu wanda za mu jijji daga gare su insha Allah. Zan fara gabatar muku da babban limami na wannan masallaci a Masjidul Irfan, Imam Junaidu Abubakar Bauchi, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ba mu muna burin Allah ya sa kar abubuwan mu su daɗe. In ma za a daɗe ku zarge ni, dan na san ni ne na dan riƙe abun magana, wani sa'i ina jan abubuwa da yawa. To zan gabatar da Imam Junaidu insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan yayi zan gabatar da Shu Muhammadu Nasir. Daga nan kuma insha Allah ni ne zan zamanto miskul khitami bi iznillahi tabaraka wa ta'ala.
Shine manufanmu a rayuwa, shine ya fi mana kowa, shine wanda za mu iya ɓatawa da kowa a kansa, mu iya sasantawa da kowa a kansa, mu iya zama da kowa a inuwa ɗaya dominsa, kuma mu iya baran-baran da kowa a kan manzan Allah. Amma mu sani duk abin da za mu yi domin ba da kariya ga Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sayyiduna Zakin Faida Maulana sa ya kwanta zai yi bacci, bacci ya gagara ɗaukansa saboda waɗannan fitintunu da waɗannan bala'o'i ba. Wallahi wallahi ni dai ban san adadi ba. Na sa haƙarƙari zan kwanta, ko ina cikin ko muna cikin magana tsakaninmu ya tsakaninmu, mutum zuciyansa ya yi infijar, ya ji zuciyansa ya kece, wallahi ba mu san adadi ba. Kuma Allah ya sani, annabi ya sani, wannan abun muna yi ne don Allah. Wallahi idan da mahaifin da ya haife mu shi zai yi wannan, za mu yaƙe shi. Wallahi babu wani wanda muke da wani hulɗa ko.
Ko wata kusanci da shi wanda ba annabi bane ya bada wannan alaƙa. Shehu Tijjani dai shine bangonmu, shine jagoranmu, shine imamunmu. Wallahi ya tsiro a gurin da muka ajiye manzan Allah ne, shi yasa muke bin sa. Shi yasa duk lokacin da ka je kai tsaye da ka taba mana shi, zaka mana masas da guri mai daraja ne. Saboda wato abin da ta tsiro da Shehu Tijjani shine biziran soyayyan Sayyiduna Rasulullahi. Ka shajaratin ɗayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama'i tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Amma duk wannan abin da ake yin na soyayya da damuwa da abubuwan da waɗannan su yi yakushi, su yi jafa'i, su yi suka, su yi wannan, duk damuwan da muke yi, ba da mu iya taimakon annabi da komai ba. Tun kan ya zo duniya Allah ya masa tambari da kirari, tawajjah haisu shi'ita fa innakal mansur. Duk yanda ka tinkara, Allah ya ce ni ne a gabanka. Duk yanda zaka je, ni ne a gabanka. Shi yasa annabi baya saka wai sahabbai suna bayansa ana bin sa a baya ko kuma ana gadinsa. Tun ran da Allah ya saukar masa da wallahu ya asimuka minan nas, ya ce kar kowa ya sake gadina. Duk da annabi shi yafi kowa mahara, yafi kowa magauta, yafi kowa makiya, yafi kowa waɗanda suke da ƙwanƙwaman kishirwansu zubar da jinin manzan Allah. Hamma qaumun bi qatlihi fa abas saifu wafa'an wafa'ati safwa'u. An shasha attempting din kashe manzan Allah, amma annabi shi ya san ba kashe shi za a yi ba, saboda ya fi kowa sanin Allah. Allah ya ce masa wallahu ya asimuka minan nas. Shi yasa ko a gurin yaƙi, gurin da yafi ko ina hatsari a gurin manzon Allah yake. Kuma kowane mahari damuwansa da farmakinsa shine ya kai hari ga manzon Allah. Amma kuma ba su iya komai da annabi Muhammadu ba. Kuma Allah ya faɗa, kuma wannan shine duk abin da muke yi, muna yi ne don taimakon kanmu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In ma ba mu fito mun ba da kariya ma annabi ba, Allah ya bashi. In ma ba mu taimaki manzon Allah ba, Allah ya ce wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Nasaran aziza. Allah ya taimake ka kuma zai ci gaba da taimakon ka, buwayayyen taimakon da babu wani wanda zai yi masas da darajan ka maɗaukaki sai Allah ya kunyata shi, ya tabar da shi, ya kaskantar da shi. Kuma haka ya dace kowane mumini ya zamo. Annabi ya fi mishi kowane irin alaƙa da zumunta. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi wa muminai ransu, ya fi wa muminai iyayensu, ya fi wa muminai matansu, ya fi wa muminai danginsu, ya fi wa muminai komai da komai. To wallahi alaman imani ne jama'a, a taɓa manzan Allah ka ji zuciyanka ya daburce, wallahi alaman imani ne. Wanda ba su da imani suna fifita wasu alaƙa akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna fifita wani zumunta akan annabi Muhammad. Mun ji wani labari, wani magana wanda mun ji mamakin wannan magana. Sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman izala, Malam Balalau, wanda ana lissafa shi cikin dattawa, amma ya fito ya yi wasu maganganu abun mamaki. Abun mamakin maganganun ya isa. Alal aƙalli duk mai hankali ya san wannan karen da yake maganganu akan waliyan Allah ɗan Kano, da ya yi waɗannan maganganu akan Sayyiduna Rasulullahi, komin alaƙan ka da shi, in ka ji wannan maganan da aka ce wane, to in ma aƙidan mu ɗaya ne, to ka gyara maganan nan gaba, ka gyara magana. A nan muke gane cewa akwai siyasa cikin maganganun nan duka gaba ɗaya. Wallahi akwai siyasa. Yanzu lokacin da na Bauchi ya yi wannan maganganun da ya yi, ya allaka maganan da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wanda wannan maganan magana ne wanda takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Magana ne na cin fiska wa manzan Allah da nuna gazawan manzan Allah. A ce annabi bai kai ba, ba zai iya ba, ya gaza kaza, ba zai iya taimakon ka. To duk me ya kawo wannan magana? In ka yi wannan maganan kana so ka nuna Gazawansa ne ba dai iya yin wani abu ba. To me ya kawo maganan nuna gazawan manzan Allah? Amma fa a wannan lokacin su suka fito suka ce a maganan da ya yi, duk da haka tauhidinsu yake, suka ce amma a maganan akwai rashin usulubi. Suka ce akwai rashin usulubi. A lokacin ya yi ta ƙaraji ya ce ba wani maganan usulubi, mu ba 'yan usulubi ba ne. Ashe wallahi ya fi su gaskiya, shi ya fi su gaskiya, saboda shi ya nufa abin da ya nufa ne ba tare da wani kwana-kwana ba. Su kuma akwai gurin da suke yin kwana, akwai gurin da suke yin straight, akwai gurin da suke buɗewa. Duk gurin da suke da maslaha 100%, ko da wannan gurin ya taɓa wane ne, to wannan gurin za su taru su katangance wannan gurin su gyara wannan wajen. A lokacin ma da a ce shi wannan na Baucin suna da maslaha 100% da shi, to da su taru su yi gangami daga ko'ina a zo a bashi kariya. Amma abun mamaki, ɗalibinsa na garin nan da ya fito ya yi wai lakca da sunan wannan ƙazamin mutumin, na ji wai wani ya ce wai bunsuru da babban riga ko, ya fito ya yi lakca da sunan wannan ƙazamin mutumin, wannan wanda ɗan Bauchi da ya taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya nuna mana girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa, shi fa ɗalibinsa ne, amma bai fito ya ba shi kariya ba.
Ma'ana shi malamin wanda yake kariya ma
Shi ma wanda yake ba da kariya ma ɗan Kano, to a garinsa Bauchi, malaminsa da ya zo ya yi irin wannan abun, ko na rana ɗaya bai fito ya yi wani magana domin ya nuna, sai dai kawai rara gefe.
almajirin wanda ya
Amma ba a yi wata lakca, babu wani malaminsa a Bauchi da ya yi wata lakca domin ya ba shi kariya. Amma sai gashi wannan da ke nasu ne, yana kare musu maslahansu, yana haushi ma waliyan Allah, yana cin mutuncin waliyan Allah, yana yakushan waliyan Allah, kuma ya yarda ya sallama musu. Don haka za su iya ba shi kariya ko ta wani fiska ne. Saboda haka gaskiya jawaban da Malam Balalau ya yi, a cikin wannan jawaban gaskiya akwai rashin hikima a ciki, kuma a cikin wannan jawaban akwai alaman abubuwan da ake ba dan Allah ake yi ba. In dan Allah ake, alal akalli za ku kira shi, ku zaunar da shi, ku risinar da shi, ku ce masa to wannan maganganu da ka faɗa maganganu ne wanda bai dace ba, maganganu ne da ya kamata ka yi amfani da lafazi kaza da kalma kaza. Ko da a ce a aƙidan ku haka ake rashin kunya ma annabi, haka ake kiran annabi garan gatsau, haka ake muƙaranan annabi, haka ake abubuwa, ko da da akwai wannan, to alal akalli ya kamata ku nuna wani abu. Amma rana ɗaya ya fito ya ce aƙidan su ne haka suke 100% suna goyon baya kuma sun yarda kuma su a haka suke. Ku ga nasiha zuwa gare ku, duk barazanan da za ku yi ma hukumomi da duk barazanan da za ku yi da farfaganda da farautan zukatan mutane, wallahi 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 duk zuciyan da yake rayuwa da imani ya san a cikin yanayinku da sulukinku akwai raina manzan Allah a ciki. Wallahi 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 akwai raina manzon Allah a ciki. Ya san a cikin ta'amulinku da manzan Allah akwai su'ul adabi a ciki. Ku duba Zulkuwaisara wanda ya ce wa manzan Allah ittaqillaha. Wannan fa ittaqillahan da Zulkuwaisara ya faɗa wa manzan Allah fa, Allah ya faɗa wa manzan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyi ittaqillaha, ya kai annabi ittaqillaha. Amma Zulkuwaisara da ya faɗa wa manzan Allah sallallahu, me kalman ittaqillaha kan ka ji tsoron Allah? Wannan ba nasiha ba ne, ba kyakkyawan magana ba ne. Amma da aka faɗe shi wa manzan Allah, Allah Ubangiji yayi fishi, ya ce zuri'an Zulkuwaisara ma Allah ya la'anci zuri'an, kuma duk wanda zai fito a wannan zuri'an ba da a samu mai son manzan Allah ba. Ya ce ya khuruju min di'idihi qaumun yahqiruna ahlal islam, ko yakhrujuna min al-islam khurujar menene, yamruquna min al-islam muruka sahmi min ar-ramiya, wala in laqituhum la'aqtulannahum wa inna fi qatlihim qatla adin wa inna fi qatlihim ajrun inda Allah liman qatalahum. Annabi ya ce a zuri'ansa ma bara a samu wanda zai so annabi, haka da su zamanto irin ce ma annabi yayi ka ji tsoron Allah. A wani ruwayan ya ce wa annabi idil ka ya adalci. Ni akan waɗannan abu guda biyu nake so mu tara tunaninmu. Me ya kalman adalci? Kalma ne mai kyau. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah ne yake umarni da adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shi yafi kusa da tsoron Allah.